Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Rigima sabuwa. Kai tsaye ƙasar nan ta Rasha ta ce za ta taimaka wa sojojin ƙasar Nijar domin ganin sun yaƙi ƙungiyar ECOWAS ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A yanzu haka dai ƙasar Rasha da ta Nijar sun haɗa gagaruman kayan yaƙi wajen ganin sun yaƙi Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shi kuwa Mr. Bola Ahmed Tinubu cewa yake ya shirya tsaf ganin ya gwabza yaƙi da kowace iriyar ƙasa idan ta ce za ta taimaki sojojin juyin mulki da ke Nijar. Inda Bola Ahmed Tinubu ya ƙara cewa nan da kwana 7 ya zama dole Muhammad Bazoum ya koma kan mulkin shi ya ci gaba da mulkar ƙasar Nijar kamar yadda ake yi a da. Shugaba Tinubu ya ƙara cewa tun a zamanin da ai aka daina yin mulkin soja, yanzu fa komai tafiya yake da zamani. Don haka kuwa ya zama dole Shugaba Bazoum ya koma mulkin shi a Nijar. Masu sauraro, muna fatan za ku gyara zama ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Mai sauraro, kafin nan muna ga mai roƙonka da idan wannan ɗin ya kasance shine shigowarka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci. A yanzu haka dai Bola Ahmed Tinubu ya aro kuɗaɗe domin kuwa ya siyi kayan yaƙi, waɗanda yanzu idan za mu ɗan sa muku shooting ɗin bidiyon irin mugayen kayan yaƙin da Shugaba Tinubu ya siya, tabbas jama'a za ku ce Najeriya ta samu ci gaba bayan kayan yaƙin da Najeriya ta samu. Manya-manyan ƙasashe guda 11 sun yi alƙawarin za su taimaka wa Bola Ahmed Tinubu wajen ganin sun yaƙi ƙasar Rasha da su Rusiya da Nijar domin a ƙwatar wa Shugaba Muhammad Bazoum 'yancin shi. A cikin ƙasashen da suka ce za su taimaka wa Najeriya wajen yin wannan yaƙi akwai ƙasar China da su Amerika da su Indiya da ma dai sauran ƙasashe. Tabbas in dai an gwabza wannan yaƙi, lallai za a ba wa Nijar da Faransa da Rasha mamaki. To jama'a, Allah ma ya kiyaye. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafe da shi. Amma mai sauraro, kafin nan kada ka manta idan wannan ɗin ya kasance shine shigowarka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24.